Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Halan
da Hausa za a yi aiko? Mixing. To, da farko dai ina mai sake nanata godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya kaddara haduwarmu a wannan lokaci mai albarka don tunatar da kawukanmu. Addinin Musulunci gaba ɗayansa nasiha ne, kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa: "Addinun nasiha." Qulna liman? Qala lillahi wa likitabihi wa lirasulihi wa li'a'immatil mu'minina wa ammatihim. A maudu'in tattaunawar mu a gurguje, na kira shi da siffofi 10 na mata masu capacity a mahangar shari'a.
Ai, wai da kun zaci na faɗa musu.
Saboda na san mata suna son wannan capacity, da kuma akwai capacity da shari'a ta tanada, amma yawanci mata sai su biye capacity shirme. Kuma wannan capacity, duk wacce ta yi riko da waɗannan siffofin 10, in dai a zaman aure ne, ina mai tabbatar miki sai ta samu capacity, sai dai idan ta yi rashin dacen miji, to wannan kuma is a different case. Kuma a cikin maza 10, insha Allahu bai fi a samu guda ɗaya ko maximum biyu ba wanda za su zama haka ɗin. Wannan siffofi 10 na capacity da na kira su, na rairayo su ne daga wata wasiya da nasiha da wata mata ta yi wa 'yarta lokacin da za ta kai ta gidan miji. Saboda muhimmancin abun, malamai suka dinga ɗauka suna rubutawa a littattafansu ga waɗanda aka riga aka kai gidan mijin tun da. In ba a musu irin wannan ba, to yanzu in suka ɗauka, rayuwarsu ta gidan miji za ta canja da izinin Allah. Ga waɗanda kuma za a kai su sababbin zuwa, to su ma insha Allahu rayuwarsu za ta inganta a zaman da za su yi tun daga farko. Wannan ita ce Ummu Iyas. Ana cewa waɗannan wasiyoyi wasiyatu Ummu Iyasin libnatiha, wanda ya zo a littattafai da dama. Abin da zan bayyana shine ba hadisi ba ne, ba aya ba ce ta Ƙur'ani, to amma ta rairayo ma'anar wasiyar ne daga nassoshi na shari'a daban-daban, wanda insha Allah zan yi ƙoƙari wajen shigar da wasu daga cikin nassoshi da suke da alaƙa da wannan wasiya. Zan tura, suna karanta Larabci da kyau ko malam? To zan tura maka insha Allahu text na copy ɗin wasiyar so that nan gaba sa iya amfani da ita. Qalat Umamatu bint al-Harith libnatiha hina aradu an yahmiluha ila zawjiha: ay bunayyatu, inna al-wasiyata law turikat li fadli adabin ahadin turikat lidhalika minki, walakinnaha tadhkiratun lil aqili wa ma'unatun lil ghafil. ولو أن امرأة استغنت عن الزوج لغنى أبويها وشدة حاجتهما إليها كنت أغنى الناس عنه، ولكن النساء للرجال خلقن ولهن خلق الرجال. يا بنية، إنك فارقت الجو الذي منه خرجت، وخلفت العش الذي فيه درجت، إلى وكر لم تكوني تعرفيه، وقرين لم تكوني تألفيه، فأصبح بملكه عليه رقيبا ومليكا، فكوني له أمة يكن لك عبدا وشيكا. يا بنية، احملي عني 10 خصال يكن لك ذخرا وذكرا: الصحبة بالقناعة، والمعاشرة بحسن السمع والطاعة، والتعهد لموقع عينيه، والتفقد لموقع أنفه، فلا تقع عيناه منك على قبيح، ولا يشم منك إلا أطيب ريح. والكحل أحسن الحسن، والماء أطيب الطيب المفقود. والتعهد لوقت طعامه، والهدوء عنه حين منامه، فإن حرارة الجوع ملحبة وتنغيص النوم مبغضة.
وتنغيص النوم مبغضا، والاحتفاظ ببيته وماله، والإرعاء على نفسه وحشمه وعياله، فإن الاحتفاظ بالمال حسن التقدير، والإرعاء أي الإبقاء على الإيال حسن التدبير. ولا تفشي له سرا ولا تعصي له أمرا، فإنك إن أفشيت سره لم تأمني غدرا، وإن عصيت أمرا أوغرت صدرا. ثم اتقي مع ذلك الفرح إن كان ترها، والاكتئاب عنده إن كان فرحا. وكوني أشد ما تكونين له إعظاما يكن أشد ما يكون لك إكراما، وأشد ما تكونين له مواثقة أطول ما تكونين له مرافقة. واعلمي أنك لا تصلين إلى ما تحبين حتى تؤثري رضاه على رضاك وهواه على هواك فيما أحببت وكرهت، والله يخير لك. Wannan a taƙaice ita ce wasiyar da ta yi wa 'yarta. Tana da ɗan tsaho, amma insha Allahu akwai text ɗin wanda zai iya ɗan taimakawa wajen a fahimta ko da daga baya. Wannan Umamatu Bintul Harith ɗin ta kasance wata baiwar Allah ce wacce da ita da mijinta masu wadata kuma masu tarbiyya da ilimin addini. Don haka da za ta kai 'yarta gidan miji, shine ta zaunar da ita ta fara mata wannan wasiyar. Take cewa, ai bunayyatu, ya ke 'yata, innal wasiyata law turikat li fadli adabin turikat li dhalika minki. Da a ce nasiha da wasiya idan za a tafi gidan miji za a ƙi wa wata 'ya mace saboda tarbiyyarta da ladabinta da kyawawan halinta ce, da ba sai an miki ba. Amma ta ce walakinnaha tadhkiratun lil ghafili wa ma'unatun lil aqil. Ita nasiha ai tini ne game ga wanda ya gafala, amma kuma wata taska ce ga mai hankali da zai ci gaba da tafiya da ita yana amfana da abin da aka faɗa masa. Allah ya ce wa dhakkir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. To shi yasa ta ce wannan wasiya da a ce za a bar yin ta ga wata ba don komai ba sai don tana da ladabi ko don tana da hankali kamar yadda muke faɗa, to da ita ba za a yi mata ba. Amma dalilin saboda Allah ya ce a yi, don haka take mata. Ta ce kuma ولو أن امرأة استغنت عن الزوج لغنى أبويها وشدة حاجتهما إليها كنت أغنى الناس عنه. Da a ce wata mace za a ce ta wadatu da barin tafiya gidan kowa, sai dai ta zauna a gidansu saboda wadatar iyayenta ko kuma don suna buƙatar ta, ce wallahi turikat lidhalika minki, da ba sai kin tafi ko ina ba. Da dan buƙatar ki ne ko kuma dan abin da kike buƙata ne a rayuwa, wallahi da babu inda zaki je, a nan zaki ci gaba da zama. Amma abin ba haka yake ba. Walakinnan nisa'a lirrijali khuliqna walahunna khuliqar rijal. Abin da yake na rayuwa shine mata an halice su dan maza, maza an halice su dan mata. Haka ne ko ba haka ba ne? Akwai aya: hunna libasun lakum wa antum libasun lahunna. So falamma menene, wa khalaqa minha zawjaha liyaskuna ilaiha. Kin ga Annabi Adam shine namijin farko, Hawwa'u ita ce macen farko, amma da aka halice ta sai aka ce liyaskuna ilaiha. An halice ta don ya samu nutsuwa da gare ta. Ashe ba za ta samu nutsuwa ba sai a wajensa, ba zai samu nutsuwa ba sai a wajenta. Don haka babu wata mace duk darajarta da falalarta da za ta ce ita a gidansu za ta ci gaba da zama kuma ta yi daraja. Darajar ya mace in ta girma ina ne? Gidan iyayenta? Na gidan mijinta. Ba kwa son faɗa ne? Gidan mazajenku a shari'a ya fi gidan iyayenku, kuma a gaske ma duk haka ne wallahi. Kawai dai pride ne irin na mata, yawanci ba kwa so ku faɗa. Abin da kuke samu a gidan mazaje ba kwa samu a gidajen mijinku, a gidajenku ba kwa samu. Ba na maganar material abu, daraja da freedom da kuke da shi. Kina zaune yanzu kina gidanki, kina kwance, kin riƙe remote, sai dai ki kira yar aiki, wance, ko ba haka ba, ɗauko kaza, kawo kaza. A gidanku ko da yar aiki sai a ce, Khadija, ya miƙo kaza. Ba ki da yanci, kin kwanta kina bacci. Yes, Ba ki da 'yanci a gidanku, amma a gidan miji kina da 'yanci, saboda ke ce CEO, Chief Executive Officer in charge of gida. So don haka shi gidan miji shine darajar ya mace, shine darajar ya mace. Don haka ba wata mai darajar da za ta ce ita ba za ta yi aure ba, a gidansu za ta ci gaba da zama, kowane ne babanta, kowane ne, ka'inan mankan. In sarauta ce, ko shine sarkin duk duniya, in ilimi ne, ko shine malamin duk duniya, in kuɗi ne, ko an tashi an bashi minal kunuzi ma inna mafatihahu latanu bil usbati. Babu wannan darajar. Dole dai za a samu 'yan yar gidan kuɗi ce, sai a yi ƙwarya ta bu ƙwarya, sai a nemi ita ma gidan mai kuɗi a kaita. In yar gidan mulki ce, a nemi wani ɗan sarautar a bata. In gidan ilimi ne, a nemi ɗan gidan malamai a bata. Shi dai iya gatan da za a iya mata kenan, a bata irin gidansu, irin tarbiyyar da ta samu. Wanda wannan shi ma ba koyaushe ake yi ba. Yawanci an fi bin kuɗi, sai yarinya a mata tarbiyya, ta karanta Alkur'ani, ta yi komai, ban kawai a nemi alaramma a bashi, sai mai kuɗi ya zo kawai shi kuma a bashi. Kaga ba layinsa ba ne, ko ba haka ba, alaga ta malam? Yawwa. To amma mahallu shahid dai, babu wata wacce take tafi ƙarfin ta je gidan miji, kuma darajar mace a gidan miji ne. Babu inda za ta je ta zama tana da daraja da ta ya wuce zaman gidan miji, mutuƙar ta girma. Amma tana samun darajar ta ta farko ne daga gidansu, ita kuma za ta yi mata, za ta samu guzurin tafiya gidan miji. Haka shi ma kuma namijin, darajarsa in dai goro ne, mutuncinsa ma zubewa yake. Gwara ku mata, in aka ce misali 'yan mata ce, ba kasafai mutuncinta zai zube ba, ko a ce bazawara ce, ba kasafai ba. Amma a ga mutum ya kai mutum, masha Allah, tabarakallah, a ce kuma ba shi da mata, wallahi a wajen maza darajarsa zubewa take. Ko cewa aka yi zo yi sallah ma, wani lokacin zai ce, "A dakata da Allah, kai Malam Zaharaddin, shiga ka jamu." Ya goro zai ja mu sallah? So don haka darajar namiji sai da mace, darajar mace sai da wa? Sai da namiji. Walakin nisa'a lirrijali khuliqna walahunna khuliqar rijal. Ta ci gaba ta ce, ya bunayyatu. Wannan duk mukaddima ce, bata fara yi mata wasiyar ba, sharar fage ne na yin wasiyar. Ya bunayyatu, innaki faraktil jawwa alladhi minhu kharajti. Kin fita daga gidan da kika saba. Wa kallafti al'usha alladhi fihi darajti. Al'ush shine gidan tsuntsu, ma'ana wajen da kika saba, ɗakin da kika saba zama, yanzu daga yau kin bashi. Ila wakrin lam takuni ta'rifi, zaki tafi wani waje da baki taba zuwa wajen ba. Wa qarinin lam ta'lafihi, kuma za ki je ki haɗu da wani abokin zama da ake fata ya zama da dindindin, baki saba da shi ba. Ko kin saba da shi, sabon ku ne, ya zo ya zauna a gefe, ki zauna a gefe ne, ku dan tattauna a gidanku, ya kama hanya ya tafi. To yanzu zama ne na iya rayuwa da mutuwa. Shi yasa ai da gaske mata suke kuka din in za su bari, ai sun saba da gida. Za a kai su wani gida da namijin nan, in dai normal yarinya mai tarbiyya ce, ai bata saba da namijin waje ba, in ba yan uwanta da take mu'amala da su ba. To za a kai ta daga ita sai shi, duk katon gidan nan an sa komai, daga ita sai shi, ai akwai tashin hankali. To amma tana faɗa mata cewa fa asbaha bi mulkihi alayki raqiban wa malika. To sannan kuma duk da haka, wannan din da baki saba da shi ba, yanzu ya zama shine mai kulawa da ke, kuma shine mai mulkarki a zaman gidan miji. To sai ta bata general formula ta gina capacity a zaman gidan miji. Sai ta fara bata general formula kamar wacce ake faɗa a mathematics, yawanci duk kun santa ko? Akwai quadratic equation. To ina ce mata je general almighty din ta dan mun girma, amma yadda kika faɗa, in kin ce almighty din minus b plus or minus square root of b square minus 4ac all over 6ca ko, duka dai wani equation din duniya za a yi solving ɗinsa da wannan. Haka ne? To a sai ta bata, in kika faɗa ɗin, almighty formula ta zaman gidan miji: fakuni lahu amatan yakun laki abdan washika. Wannan ita ce zaman formula. Kuni lahu amatan, ki mayar da kanki kamar baiwa a zaman gida ga mijinki. Amma shi kuma ba wai kin zama baiwa bane, da yancinki. Yakun laki abdan washika, zai zamar miki bawa na ƙarshe. Yadda ke kika zama baiwa, to shi sai ya zama sama da bawanki. Dama asali mazan ai maza ai bayin mata suke ai, ko Maza bayin mata suke. To zai koma ya zama miki bawa na ƙarshe, amma fa dole in kina so ki kai wannan matsayin da zai zama bawanki, to sai kin zamar masa baiwa, wanda da dama daga cikin mata sun yi irin wannan. Wani lokacin sai a koma gefe ana cewa ta mallake shi. Wallahi kyautatawa ce, ba wani abu bane, kyautatawa ce. Idza akramtal karima kar malaktahu wa idza akramtal la'ima tamarrada. Ba sai mata ba, kowane ne ka kyautata masa, in dai mutumin kirki ne, alkarim, to malaktahu, zaka mallake shi. Wa idza akramta la'ima, to in mutumin banza ne, to shi kuma shine zai bijire, a nan ne zai bijire, gashi an kyautata masa. To namiji in dai kika kyautata masa, kika zama duk abin da yake shine priority, duk abin da yake shine priority, number one priority shine, to shi kuma yanzu zai mayar da ke number one priority, zai mayar da ke number one priority. Wanda wannan ita ce general formula ko almighty formula, kamar yadda malama ta faɗa, ta capacity a zaman gidan miji. To sai ta fara mata wannan wasiyoyi guda 10. Ta ce: "Ya bunayyatu ihmili anni ashra khisalin yakunna laki dhukhran wa dhikra." Ki riƙe min waɗannan ƙa'idoji ko siffofi guda 10, za su zamar miki dhukhran wa dhikra, za su zamar miki taska kuma za su zamar miki abin tunatarwa. Na farko, as-suhbatu bil qana'a. Ki rayu da mijinki da qana'a. Alqana'a shine ar-rida bima qasama Allahu laka, daidai ruwa daidai tsaki. Ita rayuwa, duk inda kake akwai wanda zai iya baka sha'awa. Wannan ka'ida ce ta rayuwa. A duk abin da kake, duk inda kake kuma zaka ga wani, in ka ji kai kana jin kai kai ne, kana ganin wani kuma sai ka ji cewa ai shi kuma ya riga ya kece ka. Yanzu ku da kuke Abuja, dukkan ku na jihohinku a kowace sai yawanci, duk yawanci kowa da asalin jiharsa Abuja, in ba 'yan kaɗan ba. To in kuka koma, ai sha'awar ku ake yi. To daga jihar in aka koma local government, ai na local government din sha'awar su ake, na ƙauye kuma sha'awar na local government suke, burin su a ce sun da local government din. Bari na baku misali, Bauchi, 'yan jihar Bauchi, wanda yake zaune a Zadawa, ƙauye ne a Zadawa ƙarƙashin Misau Local Government, burin matar da take aure a Zadawa ta fito ina? Ta zo Misau. In ta zo Misau, ita gaba ɗaya burinta na duniya ya cika. Daga ran da ita kuma ta Misau burinta ta koma ina? Bauchi. Daga ran da Allah ya cika mata burinta ta tafi Bauchi, to ita za ta ga burinta ya cika. Ita kuma ta Bauchi ta zo ina? Abuja. Yanzu ku na Abuja ba inda kuke buri?
Saudiya.
Wata Dubai ko wata tana da burin Dubai, wata Saudiya, Madina, wata Makka, wata America, wata London. Kowa da akwai inda suka fi ai. To inda kike, iya inda capacity mijinki yake, to ki tsaya a iya nan. Wannan shine alqana'atu, as-suhbatu bil qana'a. Sai ce wal mu'asharatu bi husni sam'i wa ta'a. Sannan ki mu'amalance shi bi husni sam'i wa ta'a, sami'na wa ata'na. Inna ma kana qaulal mu'minina idza du'u ila Allahi wa rasulihi liyahkuma bainahum an yaqulu sami'na wa ata'na wa ati'u Allah wa ati'u rasula wa ulil amri minkum. Miji shine ulul amri a zamantakewar gidan miji ko zaman aure. Don haka ki rayu da mijinki da me? Da kana'a. Ki kuma rayu da shi da naji na yi biyayya. Ko kina da other opinion, ko kina da dissenting opinion, if you have any dissenting opinion, an ce a dinga ingausa, don't argue, convince, be convinced with what he has. Karbi nashin, daga baya za ki canja masa nasa. Wala we are very simple, mafi yawan maza. Ki karɓi nashi, amma in kika ce za ki ja, ya ce a nan, kin ce a nan, a fara zuwa Maitama, kin ce a'a, sai dai a tafi Lokogoma, to ba za a samu matsala. Amma a fara zuwa Maitama, eh, to mu tafi Maitama, ba matsala, to mu je Maitaman. To ai kaga problem din yanzu, mai hanyar Maitaman nan yanzu an tattaso a makarantu, ba mamaki kuma a samu hold up. Ba gwara hanyar Lokogoma ba, sabon express ɗin nan da nan zamu je. Eh, kuma haka ne, amma baki ja da nashi ba, to easily zai karɓi naki. Amma kin matsa ke sai an fara yin naki, ba za a yi nasa ba, to za a samu matsala. Wal mu'asharata bi husni sam'i wa ta'a. Ka'ida ta biyu, wa tafaqquda li mawqi'i ainai wa ta'ahuda li mawdi'i anfi. Ki kula da inda hancinsa yake, ki kula da inda idonsa yake, ki Kula da mai idansa zai gani, mai kuma hancinsa zai shaka, ko a inda kike ko kuma daga jikinki. Wannan ka'ida ce mai muhimmanci sosai. Fala taqa ainahu minki ala qabi, kada ki yadda ya ga mummunan abu ta wajenki. Wala ya shumma minki illa atyabari, kada kuma hancinsa ya shaki mummunan abu, ko a inda kike yana shigowa ya ji wani yanayi, an samu dilution na wasu gases kala-kala. A'a, ya zama akwai turaren wuta, akwai humra, akwai dan air freshener na emergency, ko ba haka ba? Turaren wuta for long term use, ko shi kuma abin na air freshener for immediate use. Zai shigo, to maza a dan feffesa ya dai ya zama cewa ba bai ji wani abu marar daɗi ba. Fala taqa ainahu minki ala qabi wala yashumma minki illa atyabare. Yace wal kuhlu ahsanul husn. Ki to sai kuma ɓangaren ado da kwalliya, kada a yi wasa da kwalliya. Wal ma'u atyabu tibil mafqud, shi kuma ruwa kada a yi wasa da taba sabulu. Kwalliya da yawan tsafta shine abin da ta yi mata ishara a kai, shine ta yi ishara da kwalliya da kwalli shine alcohol. Yawan wanka da kuma tsafta shine ta ce babu abin da ya kai kuma ruwa tsaftace duk abin da ake buƙata a tsaftace. To kada ya zama a samu kazanta. Wannan yana daga cikin abin da zai ba da asalin capacity, don babu capacity kuma akwai tsamu-tsami, ko ba haka ba? Ko a wajen zama ko kuma daga jiki, ita ce gaskiyar magana. To sai kuma ta ce mata wata ahuda liwaqti ta'ami wal huɗu anhu hina manami. Ki kula da lokacin abincinsa, ki seta masa lokacin abinci, ya zama kuma lokacin wannan lokacin da zai ci abincin shine lokacin da za a ce abincin ya gamu, ya zama akwai wannan arrangement din. Kada ki dinga wa mijinki horon yunwa, sai sanda ya dawo za a dora, a ce ko Indomie za a dan maka faka faka, ko ba haka ba? Kada ki masa horon yunwa. Yawa, rayuwa ce ta zamani. Yar miyar ki in ma ko kina fita aiki, yana fita aiki, ba wani abu ba ne. Da yar miyar ki kala kala a fridge, ko ba haka ba? Tuwon ma za a iya mulmula shi kala kala, shinkafan ma duk za a dafa ta. Da ya shigo ai sauri ai warming, ba zai ma gane me aka yi ba. Kada ki masa horon yunwa. Yawa, ya zo babu komai, babu a fridge, babu a kwano, babu a flask, sai dai da komai danye, sai dai a dan kawo masa ko irin abun yaran nan kanzo, a ce ya dan fara ya rage zafi. Akwai matsala. Kanzo, eh, kanzan bature complex, eh, yawa, akwai matsala, a kula da wannan. Wata faƙuda wal huɗu anhu hina manami. To haka kuma lokacin bacci, kada ya zama daidai lokacin da zai yi bacci ke kuma lokacin zaki kunna tilawa. A'a, komai yana da lokacinsa. Yawwa, watakila he's a type da baya son ba zai iya bacci da hayaniya ba. Akwai wanda ba ruwansa, a kasuwa ma wallahi sai ya bacci, ni'ima ce Allah ya bashi. Akwai wanda sauro in yayi, in yana bacci, sauro in ya zo sai ya tashe shi. Ke kuma kya kunna tilawa, balle kuma ki ce kin kunna labarin ki ko kwana 70, ko ba haka ba? Eh, labarin ki, eh, labarin ki ke din dama. Yawa, ai ba nawa ba ne labarin ko? Eh, kun kunna labarin ki kina kallo ko kwana 70 a daidai lokacin da yake bacci, ko kuma akwai yara kin basu suna hayaniya. Duka waɗannan yana daga cikin abubuwan da zai ji ya tsani gidan. Don akwai wani gidan daban inda wani lokacin mata suke missing ɗin abin. In akwai wani gidan daban da babu wannan, to sai ya fifita zaman can akan nan. Sai ko bulaguro sai ya saita weekend ɗinsa inda zai huta a can, saboda can zai samu bacci ya nutsu. So don haka ta ce ki kula da bacci da abinci da bacci, waɗannan larura ce ta ɗan adam. Babu wanda baya cin abinci, babu wanda baya bacci. To a kula da baccin mai gida, a kula kuma da me? Da abincinsa. Ta ce mata fa inna hararatal ju'i mabghadatun malhabatun wa tanghisan naumi mabghada. Saboda ita matsayar la yunwa malhabatun, bacin rai take kawowa, tana cin sa ne a jikinsa akwai matsala. To haka kuma bacci shi kuma mabgada, duk wanda kana bacci ya zo yana yawan tashin ka, yana damun ka, haka kawai zaka ji kana jin haushin sa, zaka ji haushi saboda yana takurawa rayuwarka, ba zai bari ka huta ba, saboda nature ne, nature ne na rayuwa.
To sai na biyar, na huɗu kenan muka yi ko na biyar? Na huɗu. Sai na biyar ta ce mata wal ir'a'a ala nafsihi wa hashamihi wa iyali, kulawa da kansa da dukiyarsa da 'yan uwansa da wanda suke kewaye da shi, wanda wannan ita ce mafi tsada a ciki. Mafi yawan matsalolin mata da ake samu suna da alaka da su ne. Mafi yawa zaki ga wanda suke miji wani lokacin in ba gazawar mazaje ba, su a karan kansu dan sabaninsu za a samu a shirya. Kyakkyawar miya ma za ta iya sa ya huce, ba wani abin damuwa ba ne, ko ba haka ba? Wani recipe na basmati ko mandi ko wace ce zai hutar da shi haushin da ya ji jiya, ba wani matsala ba ne. To amma yan uwansa fa, iyayensa fa? To don haka kulawa da miji shi kadai da samun zaman lafiya da shi akwai saura. Sai an samu zaman lafiya da iyayensa, sai an samu zaman lafiya da 'yan uwansa, sai an samu zaman lafiya da 'ya'yansa idan yana da su banda naki. In ba haka ba akwai sauran zaman lafiya a zamantakewa, wanda wannan yana daga cikin abubuwan da yake yawan kawo matsalolin zamantakewa ga mata. Ku yi haƙuri, mazaunci matsalolinku akwai wata kalmar ku ciwon ya mace, to matsalar ya mace mata ya'ya mata ce. Duk matsalolin mata suke jawo su a zamantakewa. Malam Zaharaddin, kana yawan yin harkar sulhu, na tabbatar da harkar kana jin matsalolin aure kala-kala. Sai ka ji aure ya samu matsala so takwas mace ce sila kafin ka samu silan namiji outside, banda shi mijin karan kansa, banda matsalar miji yana da wata halayyarsa da take ba wa matar matsala. To banda wannan, in dai third party ne a cikin aure, to mace ce. Takwas mata ne. Ko dai uwar miji, ya sunanta? Na uwar miji ya sunanta? Wanne sunan ake bata? Ulcer ko hawan jini ko ulcer ko? Yawwa. Na'am? To akwai masu faɗa mata, amma dai ku bar sunan ma ko ba a kiranta da kowanne suna. Ana samun matsala da iyayen miji, sirikai, ko ba a samu? So nawa kuka taba ji an samu matsala da siriki? So nawa kuka taba ji a labari siriki ne matsalarta, tana cewa ai sirikinta baya ƙaunarta? Dan Allah kin taba ji? Ina ruwan siriki da ke? Ina ruwansa da ke? Wallahi wani sirikin sai ki shekara 7 da ɗansa, in kika zo ya ce wace ce? Sai kin gama gaida shi, baba ina wuni, lafiya, ina gajiya, ba gajiya, to masha Allah, kuna gida, ya yaran, lafiya kalau, ce wace ce? Sai ki ce Zainab ce. To Zainab, to Zainab, eh Zainab matarwa, matar Malam Zaharaddin misali fa. To masha Allah, ah Zainab, to kuna lafiya, ya yaran, ai ta haƙuri dai, eh ai ta haƙuri, sannan ku Allah muku albarka. Ba haka zai ce ba? To ina ruwansa da ke? Amma maza fa, mata fa, rashin adalci ne kuma. So nawa kika taba jin matsala tsakanin mata, aure ya samu matsala saboda yayan miji, wansa shine matsalar, ya zo yana katsalandan, ya ce kaza, tana cewa ai ya tsane ta? So nawa? Har sai an samu matsala da matarsa, ba a samu matsala da shi ba. Abinda ake cewa me ya sunan kishin balbal, kishin balbal ko faccala, ko faccala ake ce mata ko kishin balbal. Sai an samu matsala da matar wan miji ko kanin miji, sai an samu matsala ba a samu da shi ba. Ina ruwansa shi ma da ke yana sabgarsa? Wallahi yanzu bai jima ba zan fita, aka kawo wata ta shigo gida. Da ta shigo ta gaida ni ta wuce. Na fita na dawo, ita kuma za ta tafi, ashe matar kanina ce. Da ta zo muka yi kiliya da ita, ina wuni, lafiya, wallahi kowa na kalle ta ban yi ba. To ina ruwana da ita? Amma yayarsa fa, yayar miji, ko ba haka ba? Kun san experiences kuma kun san abin da kuke jin labari, ko ba haka ba? Haka kanwar miji, kanin miji, ina ruwansa? In ya shigo, in kin dafa ki bashi, in baki bashi ba ya je ya si indoyu, ko ya si indoyu, indoyu, You, yes, you. Eh? Yes, he indo what? You. You dai. Ko ba haka ba? Ina ruwansa da ke? In ya zo ya dan miki wasa, in baki kula shi ba shikenan ya fita. Amma kanwar miji fa ita ce CID, da abin da ta gani ta tafi ta faɗawa mamata, kuma duk gaba ɗaya su haɗu. To kun ga yanzu matsalar ta waye? Su waye matsalolin mata? Mata. Ina ruwan namiji a ciki? Kuma rashin adalci yake kawowa. Kin yadda kanwarki mijinta ya kula da ita, amma baki yadda yayanki ya kula da matarsa ba. Idan kanwarki mijinta yana kulawa da ita, yana kashe mata zuciya da dukiya, ko ba haka ba, yana kulawa har da mahaifiyarta, wani lokacin ya zo ya hada wa walidin wa ma walada, ya kai umara da ita da 'ya'yanta da mamata ku duka, ya hada karan ka kafa a tafi umara. Ka ai uncle wane, ko yanzu ya zama uncle wane, ai mijin kanwata ne fa, amma ita ma uncle din take ce masa. Sai ita masu matsalar kuɗi. Eh, uncle wane, kai ai yana da kirki, kaza da kaza da kaza. Yanzu ya kyauta ko bai kyauta ba? Idan yayanta sai ya tafi kuma the same abin da wancan ya yi, yayanta ya je ya ɗauki matarsa da mamata ita kaɗai, bai ma haɗa da walidin wa ma walada ba, ya tafi da ita umara, sai ta ce me?
Babun magana yake.
Rashin adalci ne ai. Sai ta ce an mallake shi, kuma ita ga nan an mallake shi, is comfortable. Ko kuma misali ta yadda mijin yayatta ya mijin ta yadda wani mutumin kirki ya taso ya zo ya ga kanwata ya aura. Wannan mutumin kirki ne kuma ya yi aure a gidan mutunci, alhamdulillah. Amma mijin yayarta in ya gano irin wannan gidan ko wanda ya fi shi ya auro wata ya karo, shi kuma ya yi rashin mutunci. Wannan irin lissafin kuke ne? It's never scientific. Yes, it's never scientific. Ko da Allah, wannan equation zai iya balancing wannan? Wannan sai dai linear, ba zai taba zama simultaneous, ko sai dai ya zama linear equation. Bai balancing ai. In har ya auro yar gidan daraja, mutuniyar kirki, ya karo, abu ne mai kyau. To kuma ke ma mijin yayarki in ya karo, to shi ma abu ne mai kyau. In kuma abu mara kyau yayi, to kada ku bashi. In wani mai mata ya zo auren neman auren yarku, kar ku bashi. To in mijin yayarku ya zo zai ƙara aure shi, a'a, mu ba mu bayar ba. Wani ya zo ba mu yadda mun yi promoting ba, kai ma kuma ba za mu bayar ba. Amma ya za ki yadda kanwarki ta je wani gida, kuma ke ki ɗauki wani ki kai? What miscalculation is this? Bai yi ba ai. Ko kuma kin yadda mayayanki yana da matarsa suna zaune lafiya kalau, ya gano wata a wani gidan ya ƙara, Uncle Abubakar ya kyauta ai, ko ba haka ba? Pride din da Aunty Zulai take da shi yau zai sauke, an sauke mata, ko ba haka ba? Yanzu suna murna, su ne amara ƙirjin biki. Now yanzu Uncle Abubakar, Uncle Sadiq ya kyauta. Akwai wani Sadiq din a wani gidan, shi kuma yana auren yayarki, shi kuma ya gano wata a the same gidan da yayin naki ya gano ya auro, ita kuma mutuniyar banza ce. What? Kuna contradiction gaskiya. Yawanci ba ku da adalci, ku yi haƙuri, ina yawan faɗa, but it's scientific. Ba ku a balancing, san kai ne, rashin adalci ne. Wallahi mu maza ba haka muke ba. Malam Zaharaddin, idan kana da ya ka bawa wani ya aure ta, ya riƙe ta da kyau, ya zo yana neman ƙarin aure, zai je. Dan Allah ba za ka iya zuwa ka nema masa ƙarin auren ba? Da gudu namiji zai je, amma mace fa, uwarta za ta je? A wannan abun ma da ya rashin mutunci ne. Yes, kuma ko kyautatawa ne a maza. Sai ki amra augarki sadra. In kika zama mai saba al'amarinsa, to lallai in ya umarce ki kina saba umarninsa, to lallai wannan zai baki matsala a zamantakewa. Wa kuni ashadda ma takunina lahu i'zama yakun ashadda ma yakunu laki ikrama. Ki kasance duk yadda zaki yi ki girmama shi, to shi kuma zai karrama ki. Ki zama kina girmama mijinki, yana da kima da daraja, to zai daraja ki. Amma in kika mai da shi shi ba priority ba ne, Wata ƙawarki ma ta fi mijin muhimmanci a wajenki, to kin samu matsala. To ke ma zai mayar da abokansa da wayarsa ma sai tafi ki muhimmanci. Yana zaune kin ɗauko waya kina ta dangwala, ba shi da muhimmanci, wanda kike chatting da su sun fi shi muhimmanci kenan. To shi ma sai ya ɗauki tasa ya shiga chatting, ko ba haka ba? Saboda me? Kin nuna ba shi da muhimmanci a wajenki. Amma ki yi ƙoƙari ki mayar da shi priority. Yawanci wannan wayar tana kawo matsaloli na zamantakewa. Ki mayar da ita ba abun buƙata ba ne, hatta ba ma ga miji ba, har ga iyaye. Yawanci mata suna wannan kuskuren, mazan ma kuma suna yi. Sai mutum ya je wajen iyayensa ya zauna kuma yana ta dangwala waya. Ka je wajen mahaifinka ko mahaifiyarka, tana buƙatar lokacinka, ita the whole time ɗin ta baka ba, ba ta da wani lokaci. At any time kake da demand za ta baka, duk abin da take za ta yanke. Ita kuma ta tsufa yanzu, tana da buƙatar ka, shine ba za ka iya bata lokaci ba, ka ɗan saurare ta. Kaje ɗin ma minti 30, minti 40 da za ka yi a wajenta, sai kana dangwale dangwalen waya. Kai haƙuri mana sai ka tafi, babu girmamawa. Wata dattijuwa mai hikima tana da 'ya'ya mata suna aure aure a gida daban-daban. Ranar sallah duka suna zuwa su haɗa, ranar 3 ga sallah za su yi arranging, kowace duka za su zo gida su haɗu tare gaba ɗaya. To da suka zo kawai sai ta ga gaba ɗaya fa sun fa watsar da ita, kowace danna wayarta take yi. Kawai ta shiga ɗaki ta ɗauko irin abinsu na tsofi ɗin nan, ta karɓi wannan ta sa a ciki, ta karɓi wannan, duka ta tattara wayoyin ta zuba, ta sa a ɗaki ta kulle. Ta ce in za ku tafi na ba ko je na kuka zo ko wajen dangwala waya. Yes, ta kuma yi daidai. Saboda me? Saboda ba girmamawa ba ne ai. Ita bata iya Facebook ba, bata iya WhatsApp ba, bata iya TikTok ba, bata abin nan Instagram ne ko me ɗayan?
Snapchat.
To duk ba ta yi, ita bata iya ba. Kuma ku ku zo ku zauna, wannan ta dangwala, ku biyu a busy a junanku, ba matsala ba ne, sai ku yi awa ɗaya ma ba wacce ta yi wa kowa magana. Amma ita kuma ba ta yi. Da ita ma uwar zamani ce, ita ma za ta tafi nata, to ba problem. Ita tana danna kuma kuna dangwala, sai ku je ku yi ta dangwale dangwale. Amma ita yar da ce, wayarta ta tasha ce, za ta ce a kamo mata wane, za ta ce a kamo mata wane. Kun san yadda tsofi suke yi ko? Kamo mun wane. Kun san me yasa suke cewa a kamo? Kamar yadda aka saba da rediyo tasha. Yawwa, ai abin nan kuna nan Abuja, to sai a kamo rediyo Kaduna, ai kamawa ake yi. Magana can daga Kaduna ce aka kata nan. To yanzu kina Abuja, ita kuma tana can a abin nan a Shira. Sai ta ce me ko a can Gwadabawa, bari mu gabas misalin namu, a can Gwadabawa gabas da Sokoto kafin Ilela, sai ta ce to a kamo mata wance ko? Me take nufi da a kamo mata? Saboda ta ji magana daga nesa ne. To kuma ku zo ku yi ta mata dangwale dangwale, ita bata iya ba. So ba daidai ba ne, ba girmama iyaye ba ne idan muna yi, mu daina. Ta ce mata fa innaki wa kuni ashadda ma takunina lahu i'zama yakun ashadda ma yakunu laki ikrama. Ce wa atwala ma takunina lahu wa ashadda ma takunina lahu muwafiqatan atwala ma takunina lahu murafiqatan. Tsawon lokacin da zaki ɗauka in kika daɗe kina girmama shi, kina ba shi confidence, to shi kuma zai ci gaba da kasancewa tare da ke da kuma aminta da ke. Amma in ya fahimci ke ma baki aminta da shi ba, baki da confidence a kan shi, kina da wasu abubuwan da ba shi kansa baya iya ganewa, kina da wasu sirrorinki da shi bai san wannan ba, da shi ma sai nasa wani sirrin, ko ba haka ba? Sai ya nemi uwar ɗaki, ita ma ya dinga tattara bayanansa a wajenta ta bashi sirru. Amma idan kika yi sai irin ta malam gardi, sai ya haɗa ya miki uwar ɗaki, ke ce uwar gida kuma ya haɗa miki da uwar ɗaki. Wai gardi ne, kun san gardi wanda ya karatun allo? In suka je karatun allo normal, in suka ɗan ɗaga ɗan tarin kuɗaɗensu da waye, za su samu wata a unguwa, sai ta zama musu me? Uwar ɗaki. Kun gane? To yanzu yana da uwar ɗaki. To da ya aure, tunda ya san cewa yanzu ya samu mata ta kula da shi da kyau, sai ya ce ka yanzu na haɗa miki da uwar ɗaki. Yanzu ita ce uwar ɗakinsa kuma ita ce uwar gidansa gaba ɗaya, ya haɗa mata. To idan kika yi haka, sai ya haɗa miki gaba ɗaya. Saboda me? Saboda kin ba shi confidence, shi ma sai ya baki confidence. Wa kuni ashadda ma takunina lahu i'zama yakun ashadda ma yakunu laki ikrama, wa ashadda ma takunina lahu muwafiqatan atwala ma takunina lahu murafiqatan. Sai wasiya ta ƙarshe tace wa alami, Annaki la tasilina ila ma tuhibbina hatta tu'thiri ridahu ala ridaki wa hawahu ala hawaki fima ahbabti wa karihti wallahu yakhiru laki. Tace mata ki sani lallai ba za ki taɓa kaiwa zuwa ga capacity da kike so ki samu ba a gidan miji, hatta tu'thiri ridahu ala ridaki, sai kin fifita abin da kike so sama da abin da yake so. A nan ne shi kuma zai fifita abin da kike so sama da abin da yake so. Ki mayar da shi priority, to zai mayar da ke priority. Wa hawahu ala hawaki, da kuma san ranki akan san ransa. Fima ahbabti wa karihti, a cikin abin da ya muke daidai da wanda bai muke daidai ba, ko kina so ko ba kya so, abin da malamai suke cewa fil manshati wal makrahi, ko abin da ya miki daidai ko bai miki daidai ba, ki ya yi daidai da taste ɗinki ko bai yi ba, sai dai kawai idan ya saba shari'a ko zai kai ga cutarwa, a nan ne ba za ki mayar da nashi shine priority ba. Amma kowannan ɗin ba shi kike so ba ko shi kike so, dama in shi kike so concurrence ne, in kuma ba shi kike so ba to ki fifita nashi ɗin akan naki. Ko a babun abinci ne, ko a babun zamantakewa ne, ko a babun abin da za a kalla ne, ko abin da za a yi mu'amala, ko yanayin abin da za a yi wa yara, duka ki mayar da shi nasa ɗin shine final. Ce to ai sai abin da kika ce, ai sai abin da ka ce. To in ya ji sai abin da ya ce, to yin sai ce a ba matsala, to abin da kika faɗa shi za a yi. Da Allah nawa aka bi? Naki. Amma yaya in kika ce shi yana jin shi ne babba, kun san problem ɗin maza a ɗabi'ar halittansu ne, suna da a haka suke, a sama suke. To kawai a yadda suna saman, to an gama da su. Kamar soja ne, shi soja abin da yake so a obey, in ka nuna shi ne ya isa, shi kenan, ba za a ɓata lokaci da shi ba. Ba kamar misali 'yan sanda ba, ku yi haƙuri matan 'yan sanda ko yayan 'yan sanda. Yawwa. So ba, yana duba cewa shi ɗan sanda da shi soja abin da yake duba kawai ya yi umarni an bi. Shi kuma ɗan sanda abin da yake dubawa, yana duba ya zai ya cimma abin da yake so ya shi ne bambancin. To haka shi namiji tun daga farkon halittar namijin farko, wane ne namijin farko? Annabi Adam. Shi ne mai Allah ya ce inni ja'ilun fil ardi khalifa, shi khalifa ne fa, shi shugaba ne, jagora ne tun a farko. Haka ɗabi'arsa take. Ku kula yanzu idan akwai Khadija da Sadiq, Khadija ita ce babba, Sadiq shine ƙarami, shi yake binta. Idan suka ɗaga lokacin yana ƙarami za ta yi ta ɗaukarsa, amma idan suka ɗaga lokacin da Khadija ta kai shekara 8, Sadiq ya kai shekara 6, waye babba? Now shi zai dinga feeling dukanta, zai dinga yana ganin cewa ya fita, ya girme ta. Daga lokacin da ta kai 18, shi yana 16, sai ki je yana cewa ni wannan yarinya ta rena ni, yayarsa ce ba. A ɗabi'arsa ne hakan ai, a ɗabi'arsa ne tun farko shi haka yake. To a bashi wannan abun sai a samu a zauna lafiya. Shine hatta tu'thiri ridahu ala ridaki wa hawahu ala hawaki fima ahbabti wa karihti. Ƙarshe tace wallahu yakhiru laki. Ƙarshe Allah zai ɗaukaka ki. Alkhiyar shine ki zama ke ce a sama. Allah zai ɗaukaka ki a cikin wannan zamantakewar, za ki samu capacity mutukar kika riko da waɗannan siffofi guda 10 da wasiyoyi guda 10 na mata masu capacity, amma fa a zaman gidan miji. Ina ganin ya kamata na dakata duba da yanayi na lokaci. Abin da muka faɗa na daidai Allah ka sami tarayya cikin lada, kuskure ko tuntuban harshe Allah ya yafe mana. Akwai darussa da ya kamata a ce mun shirya a ciki, amma ina ga akwai a cikin asalin paper, zan tura wa malam insha Allah zai share muku, maybe zai yi leading ɗinku sai a cire darussa. Na'am.
So za ku yi question ɗaya biyu, just two questions I think. Saboda time ɗin already is abin nan. So akwai mai question? Akwai mai question?
Ai sun gane gaba ɗaya kawai duk za su je su yi capacity insha Allah. Eh, insha Allah.
To, malam muna godiya.
To masha Allah.
Gaskiya Allah ya maka sakayya da mafificin alkhairi.
Impromptu ne a shirin da malam ya zo da shi. Gaskiya ba shiri, kawai waya muka yi, sai muke maganan to lallai ya kamata a amfanar da juna. Kuma one of the best ways shine perhaps ya dan samu dama kamar yadda muka yi da other time, ya yi passing on abin da ya yi passing yanzu. Kuma alhamdulillah, I believe da yawa daga cikin mu mun ɗau darussa, wasu daga cikin mu mun san su, mun san abubuwan nan, muna wasu amma ba mu wasu, wasu kuma kwata-kwata ba mu sani watakila sai yau. To a dai ƙoƙari, Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da muka ji ya kuma ba mu lada. Malam kuma Allah ya saka mishi da alkhairi da wannan ɗan gajeren lokaci da muka bashi zance kuma ba ke zai able to deliver abubuwa 10, which I believe inda ni ne watakila sai dai mu ɗau kwana 15 wanda za ta yi.
Ko yanzu ma kowanne ai topic ne mai zaman kansa. Kowanne ma topic ne mai zaman kansa, amma dai a dunkule, insha Allah aka faɗaɗa su, aka samu lokaci, malamai za su iya ci gaba da faɗaɗawa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi.
Mama, mama.
Yau ne a makon gobe.